Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Amma tun ta ce ba ta da shi, ya zai? Ni wannan fa ba shi ba ne abin da ya dame ni. Abin da ya dame ni yanzu, ko kayan abinci ba mu da shi a gidan nan, gashi kuma ba ni da kuɗi, ban san inda zan sa kaina ba.
Allah ka agaza mana a cikin wannan mawuyacin halin da muke ciki.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘'ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, wajen ki na zo.
Ina sauraron ki, Bilkisu.
Dama akan matsalar da Harisu ke fuskanta ne. Ya kamata a cikin ara mishi wannan 100,000 tun da kina da shi. Saboda ya samu ya dan fara wata sana'ar da za a ce mun samu abinci a gidan nan mu mamanci.
Lallai Bilkisu, wuya ki tayi kwari. Hakke kin samu gurin zama a gidan nan da zaki zo ki kalli fuskata kina gaya min irin wannan magana. Ko?
Umma, ni fa ba wannan maganan nake yi ba, kuma duk abin da kike tunani ba shi nake nufi ba. Gani na ya kamata a ce kin taimaka mishi, idan baki taimaka mishi ba wa zai mishi? Na tabbata da irin halin da Harisu ya shiga ciki yanzun nan, da kuma irin taimakon da ya yi a gidan nan, da wata uwar ce miliyan 1 za ta ɗauka ta bashi a take ba tare da ta yi wata tunani ba.
To ni ba wata uwar bace. Ba zan iya ɗaukan kwabo na in bashi ba. Duk kuɗin da kike gani da kaina na neme shi. Ba a gindin mijinki na samu na ɗibi wannan kuɗi ba. Ke kanki kin riga kin sani. Naki da kike ɗiba kike ma ƴan uwanki hidima, ba ki kalli naki ba sai nawa. Ai dama duk idan ki akan nawa kika sa ido. Kuma baran gaya miki, kwabo ba zan ɗauka in bashi a cikin kuɗi na ba. Tunda shi ya turo ki, ki zo ki ci min mutunci akan haka, sai so ya same ni.
Umma, kuɗin nan fa da kike da shi ta hannunsa ta biyo fa. Sannan fa ni ba fa shi ya turo ni ba. Gani ne kawai ya kamata a ce kin taimaka masa, saboda idan mutanen waje suka ji abin da ke faruwa a gidan nan, wallahi mutuncinki zai zube a idonsu.
Ai na zube, ina nan. Bari ya zo, ba shi ya sa ki ba. Ai sai ki zo ki gama ki tsaya ki gama kare min rashin mutuncin tukuna, ba sai kin tafi ba. Tsayawa za ki zo ki ƙara samun rashin mutuncin. Me yana ki na gudu ki tafi ki bani? Zai zo ya same ni idan shi ne ya turo ki, ki zo ki yi min rashin mutunci. Za ki zo, zai zo ya same ni. Mara mutunci, kaga yarinya mara kunya? To ba zan ba da ba.
Ai na ɗauka kina da nutsuwa da hankalin da ba za ki aikata irin wannan abin ba. Ni na ake ki je wajen Umma ki je ga mata wannan magana? Ba ake ki ba. Akan me za ki aikata haka? Na ɗauka tunanin ki ya wuce haka. Umma, ki yi haƙuri kin ji. Da Allah ki yi haƙuri. Haka ba za ta sake faruwa ba.
Dama ka turo ta ne ta zage ni. To shikenan. Ashe dama ta abin da ake min a gidan nan ba dan Allah ake bani ba. Ana min ne dan wata rana a yi min gori. To shikenan.
Abin da nake so da ke yanzu, ki gaggauta ba ta haƙuri akan abin da kika yi mata.
Umma, ki yi haƙuri, ba zan sake ba.
A'a, ba sai kin bani haƙuri ba. Dama ni tun da kika so kika yi wannan maganan, kayana na nan na haɗa na ajiye su guri guda. Daɗin abin ni ma ina da gidana da na gina. Zan tattara ina waina wa in je in koma in zauna. Kafin wata rana a wayi gari ki ɗauke ni da mari in baya nan. In ya zo kuma ki ƙarya ki ce ke baki ba. Kuma duk inda na faɗa za a ce ba za ki ba. To saboda haka gara in tattara ina waina wa in tafi. Tun mun ana shaida mu.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Maganar nan bata kai ga haka ba. Me zai kawo a ce ki tattara kayan ki ba gidan nan? Ki yi haƙuri.
Kaga, ni ba zan zauna a gidanka ba. Kaga tafiya ta ma ni.
Wace iri ce wannan? Wa za ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Ah, wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Umman ta gama kwashe kayanta ne?
Ta sa an kwashe mata komai nata, ta bar gidan tuntuni.
Ni fa gaskiya yadda rayuwa ta zama yanzu, ko abincin ci ba mu da shi. Ina ganin zan ɗauki gidan nan in sa shi a kasuwa. Ko na samu kuɗin da zan riƙa juyawa in sake fara kasuwanci.
Kamar kana raina, ko jiya sai da na yi wannan tunanin.
Tunda abin ya zama haka, an jima zan samu ɗaya daga cikin dillalan nan, in ya so sai a sa gidan a kasuwa a sai da shi. Wannan garin kwaki ne na siyo, ki jiƙa mana mu sha.
Wace iri ce wannan? Wa za ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'yanta kan hanya. Wata
Hello Bashir. Yanzu Bashir, duk yawan simintin nan da na kaya ƙare. To ba damuwa. Ɗazu ma masu aluminium suka kira ni suke mun magana. Na ce zan aika musu da miliyan 1. Na aika musu ya isa, za su yi komai zai daidai ko? To shi kenan. Na gode. To, na gode. Yawwa. Sai an jima. Yawwa.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya 'ya'ya su yau jinya. Wata uwa. Wata uwa, wata uwa, wata uwa.
Bilkisu, tun da muke gidan nan ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan halin ba. Tun da muka shiga wannan ƙangin kuma kin jure har zuwa wannan lokacin. Ina fata ba wai wannan halin da muka shiga ba ne ya sa ke ma gidan ya fara gundura ki har kika shiga wannan yanayin da nake gani. Ki yi haƙuri, saboda na san cewa wannan abun ba mai ɗaurewa ba ne. Kin ji?
Ba wannan dalilin ne ya sa ni kuka ba. Tunda nake zaman gidan nan bai taɓa isa na ba, daidai da rana ɗaya. Saboda kai nake kukan nan. Ina mamakin yadda mutum kamar ka zai tsinci kansa a irin wannan yanayin. Amma a ce gaba ɗaya mutane sun juya maka baya, sun manta da irin alkhairin da ka musu.
Duk abin da na yi wa wani a rayuwa ba na yi ba ne saboda wata ran nima ya saka min. Idan mutum ya ga dama ya saka min, idan bai ga dama ba ya saka min. Amma ni dai na san cewa duk abin da na yi, na yi shi ne saboda Allah. Kuma al'amura na gaba ɗaya babu wanda na danƙawa illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ki yi haƙuri. Na san ba za mu dawwama a cikin wannan halin da muke ciki ba. In Allah ya yarda, wata ran za mu fita daga ciki. Ki daina kuka kan wannan.
Gaskiya ba zan yaudare ka ba ko kuma in gaya maka ƙarya. Maganan kaya da kake nema a wurina, gaskiya ba zan iya baka ba. Ba don komai ba, saboda matsalan da ka samu a kasuwa.
Ba ka gane abin da nake nufi ba. Ina nufin idan na baka kashi ɗaya cikin kashi uku na kuɗin, ka bani kaya, na je na juya, sai in sake dawowa ka sake bani wani, har lokacin zan fara siye da kaina.
Na fahimce ka, Harisu, amma ka sani ba ma ni kaɗai ba, duk faɗin kasuwan nan ba wanda zai ɗauki kayansa ya baka saboda matsalan. Kuma na fahimci duk abin da kake nufi, amma gaskiya ba zai yiwu ba.
Na gode.
Ya
Zan koma.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'yanta kan hanya. Wata uwa.
An yi harama.
Za mu tafi insha Allah nan da wata ɗaya zuwa wata 2. Muka samu sarari za mu dawo mu ƙara ganin ki insha Allah.
Yana da kyau. Godiya nake. Amma dan Allah an tafi kar a manta da ni. Dan abin da aka samu an samu hannu na gari. A bashi dinga kama. Ko ba yawa a dinga miƙawa ana kama.
Insha Allah.
Saboda kun san ina da hawan jini.
Ba matsala in Allah ya.
Dinga da siyan magunguna.
Gaskiya ne.
Insha Allah za a dinga aikowa akai akai insha Allah.
Allah ya kiyaye.
To amin.
Allah ya sauke ku lafiya.
Amin amin.
Godiya nake.
To sai mun dawo, sai mun yi waya.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya 'ya'yan abin.
Kin ganki ko? Yanzu ke in bar da rigimanki a cikin daren nan, ina za mu je mu samu agwaluma?
Ba ni nake bukatan agwaluma, bebin ka ci, amma ka kuma za ka yi kuma sai mu koma.
Mu koma?
Eh mana to.
Ni na isa? Oh, ai, duk inda za mu samu agwaluman nan ai sai mun je mun nemo ta.
To.
Haba ina. Yanzu ai ni babban buri na kawai in ga Allah ya sauke ki lafiya. Kin san idan kika haifi ɗa namiji sunan da zaki samu? Ke ma kin san sunan da kika fi so, Awwal za a samu shi.
Haka dai wallahi.
Idan kin haifan mun namiji, Awwal za ki samu.
Baby, Awwal.
Awwal za mu samu shi ko?
Eh.
Yawwa, idan kuma mace ce.
Eh.
Ke ma kin san sunan da zuciyata ta fi so, sunan ki.
Sosai. Allah.
Yawwa.
Wallahi kai. Kai mun bar da.
Amma yanzu ina za mu je mu samu agwaluman nan, dan ita ce ke gabana.
Me dawo da kai? Me dawo ka nan gidan cikin wannan daren? Baka tafi gida ba, dare yayi?
A da na zo ne na gaba kenan, sai na ce bari in jira ki, ki zo tukunna mu gaisa sannan tafi.
To tun da ka zo baka gani ba, ba sai ka wuce kai tafiyan ka ba.
Ai.
Ka zo ne ka in baka ganni ba ka ji guri ya shiru ka lallaba ka je ka yi min sata.
Haba Umma. Ya za a yi ni ina matsayin ɗanki in miki sata? Ai ba zai yiwu ba. Na dai tsaya ne dai kawai saboda ki zo, kuma idan ma na ga wani zai ha'ince ki ai ni zan hana.
To tunda na zo ai sai ka tafi gidanka. Dare yayi.
Ganne kwana biyu ba mu gaisa ba, abin da yasa na zo kenan dama, amma da Allah ki haƙuri.
Wannan duk salon sata ce. Duk salon sata ce. Ka wuce ka tafi gidanka to tunda na zo wuce ka tafi. Wuce ka tafi.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su
Alaikum salam.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa
Umma, guga da tsakar rana nan.
Wallahi.
Assalamu alaikum. Ina wuni, Umma?
Na gajiya.
Ba gajiya.
An zo lafiya. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Kin ga dama daga asibiti muke, kanwar shi ce ba ta da lafiya, sai na ce to mu biyo mu duba ki.
Ikon Allah. To ya cikin nata?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin amin.
Sannu. Kin ga ko dama kin zo akan gaba. Ina neman ki dama. Sai kuma gashi Allah ya sa kin zo. To mu shiga daga cikin wannan.
Umma, bari in kama miki gugan kafin ku dawo.
To shikenan. A'a. To ya kuka baro ta ita mai ciki?
Da sauƙi.
Zainabu.
Na Umma.
To ana dai dan samun wani abu ana dan ciska a hannunsa dai ko?
To Umma, kin san dai yanayin garin yanzu. Ba kuɗi yanzu. Shi kanshi kuka yake da kasuwar tasu.
Ke banza ce. Ke ko irin ƴan karere nan mata mata baki iya ba inda zaki masa wayo ki dan anshi wani abu a hannunsa. Kullum ki dinga ce bai da kuɗi. To yanzu idan yana da kuɗin nuna miki zai iya ce yana da shi? Ai ko yana da shi boyewa zai iya nuna miki bai da su. Ke kuma kina ta biya masa cewa
Wata uwa na
wannan wani irin rayuwa ce haka? Me haka?
Eh. Na gaya maka mu muka zuba maku ƙwallo ɗai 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 har guda uku, kuka samu guda ɗaya da ƙyar penalty. First leg ɗin yadda aka yi kenan, kuma wallahi in kuka zo gidanmu ma abin da za mu kuma yi muku kenan. Kuma ka sani league dai bana iya hannunmu, wallahi tallahi mu za mu ci league ɗin nan. Zan kira, zan kira.
Menene haka kike jin wannan ƙauri haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ƙona min kayan ankon nawa. Hasbunallah.
Garin Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Ke da Allah ki rufe min baki, wani irin ya haƙuri? Kayan nan da na siya da zan je na anko da zan yi amfani da shi. Yanzu yaya kike son ta ina kike son fara wannan al'amari? Wannan ya ja min asara wallahi.
To ki yi haƙuri, kin ga ma sama ne, to za ki ɗaurawa sai ki maida nan ɗin sama.
Kina hauka ne? Kin san nawa na siyi kayan nan? 6,700 kenan aka siya min kayan. Ina kike son sake samun wani 6,700 in siya wannan kayan? Ni ko asara ba za ta hau ni ba. Sai dai ta hau. Kada a ce na yi rashin mutunci.
Wata uwa ce.
Idan ya biya ni ba zan ce a'a ba. Duk wannan ba rayuwa ba ne. Eh? Wannan wani irin abu ne haka? Ji abin da kai mun asara?
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, tsautsayi ne.
Akan me? Ai ni wallahi ba zan taɓa yadda ba sai ka biya ni wannan kayan. Idan ka biya ni kuɗin kayan nan ba zan ƙi ansa ba, hannu biyu zan ansa. Saboda ni asara ba za ta bi ni ba.
Haba Umma.
Kwarai da gaske, me kike nufi? Yi min asara? Ki ce kan na ansa?
Nawa aka siya, Umma?
6,700 aka siya kayan nan. Ki fa mai da hankalinki. To, tunda ba kai na ake ba, ai ko me na faɗa daidai ne. A to me kike so faɗi? Wannan wani irin abu ne haka?
Cika ba ai, 6,000 ne nan. Ba su cika ba. Saura 700. Ina, ai ba su yi ba. Kada ki mai da hankalin ki na gaya miki. Ai da saura. Sauran jaka ɗaya. Naira 100 in ya rage bai cika ba. Ba za a baka ba. Ai da saura. Ba su cika ba wallahi.
Wannan su ne abin da suka rage a jikina gabaki ɗaya, Umma.
Ni wannan me za su ce ba? Ni gaskiya kuɗin nan saura jaka ɗaya. Dan ni gaskiya ina bin ka bashi. Dan ba zan iya yadda in ko yanzu da kake so ne ba zai yiwu ba ne gaskiya, ni sai ka ci ko min.
In Allah ya yarda ko zuwa gobe sai an kawo miki.
A ba zai yiwu ka ce sai gobe ba. Yau dai ina jiran ka anjima. In ka bari har sai gobe, yaushe na ka kawo na cika, na je na siyo na kai aka ɗinka, sannan na zo na goge shi. Ai kaga ka ja min wani abu kuma daban.
Haƙuri.
Ina bin ka bashi, yaushe za ka kawo min? Ina jiran ka ba kar ya kai gobe. Wani irin gobe ni da nake son in je in sayo wani in kai in ɗinka tafi? Ba maganan gobe. An jima ina jiran ka dai baka kawo min sauran jaka ɗayan sai in je in canzo wani. Ku yi sauri ma ka je don ka ƙoƙari ka kawo min. Ina jiran ka. Yawwa. Ki bi shi ku je. In ma bai iya dawowa ba ya baki ki kawo min, ina jiran ku. Dan ni ba zan iya barin wannan kuɗin ba haka. Eh, wannan wani irin rayuwa ne di bayan da ya mun asara haka. Wannan ai babban asara ne. Wannan wani irin abu ne haka? Zani mai tsada haka? Wannan ai zai dawo. Wallahi da ba dun kunyan fuskar Zainab ba, da zan ce wannan kuɗin ma ba za su isa ba, sai ya ƙaro su.
Bilkisu, dan Allah ki je ki samu Umma. Ki ce mata ta zo ta gana da ni. Mai yiwuwa wannan ita ce ganawa mu da ita ta ƙarshe. Tunda na kwanta ciwon nan, ba ta zo ta duba ni ba.
To amma idan na tafi wa zai tsaya a wajenka?
Ganawa da Umma ya fi min komai. Ya fi min duk wata kulawa da zan samu yanzu. Ki gaya mata ba na iya tashi, ba na iya motsa jikina, ba abin da nake iya yi. Ta taimake ni ta zo.
To, bari in tashi in je. Allah ya sa dai ta zo.
Kada ki tsaya ɓata ma kanki lokaci. Ki kama hanya ki tafiyarki. Ba zan je gidan ba, Allah ya bashi lafiya.
Ma don Allah ki yi haƙuri. Ki daure ki je ki ga irin halin da yake ciki mana. Zai iya zama wannan ne abu na ƙarshe da zai iya nema a wurinki. Kar ki bari ya mutu da kukan rashin samun abu ɗaya da ke ne kaɗai za ki iya yi masa.
Bilkisu, kada ki tsaya dogon magiya. Tafiya ne ba zan yi ba. Ki je ki faɗa masa Allah ya bashi lafiya. Dole ne? Yana tattare da matsala? So kike matsalarsa ta shafe ni? Ko yaya kike so? Ba zan tafi ba. Gara ma za ki tattara ki tafi ki tafi. Ba inda za ni.
Ga labaran bi da bi. A jiya ne muka samu labarin waɗansu 'yan fashi da suka faɗa komar 'yan sanda. 'Yan fashin sun haɗu da fushin hukuma ne bayan ba ta kashi da aka yi da su dab da wani ƙauye da ke garin Ikko. 'Yan fashin sun daɗe suna aikata irin waɗannan mugayen ayyuka nasu, Inda suke tare mutane suke ƙwace musu ababen hawansu da kuma dukiyoyinsu. Ga rahotonmu daga wakilinmu da ke birnin Ikko, Umar M. Sharif.
Ba wani abu ne ya sa muka faɗa cikin wannan mummunar sana'a ta fashi illa son tara abin duniya da tara kuɗi. Kuma mahaifiyarmu ce ta sa mu muka shiga cikin wannan mummunar sana'a, saboda tana nuna bambanci a tsakanin 'ya'yanta da wanda yake da kuɗi da wanda baya da kuɗi. Mu kuma ta tsane mu saboda ba mu da kuɗi. Shi yasa muka yanke shawara muka shiga cikin wannan sana'a, saboda muna so mu yi duk abubuwan da za mu yi, mu samo mata kuɗi mu kawo mata domin ta daina ganin baƙin mu kuma ta so mu a matsayinta na uwarmu. Shi yasa muka yanke wannan shawarar ta duk halin da ya kamata mu shiga, mu je mu nemo kuɗi ko ta wace hanya ne mu kawo mata domin ta daina ganin baƙin mu. Shi yasa muka yanke shawarar muka shiga cikin wannan sana'a ta fashi da makami.
Da aka tambaye su ko suna da wani saƙo da za su gaya ma iyaye masu irin wannan halin, sai ɗayan ya ce.
Ni saƙona ga iyaye masu hali irin na mahaifiyarmu shine su ji tsoron Allah, su kyautata mu'amalarsu da 'ya'yansu, su sani cewa babu mai azurtawa sai Allah, su daina ɗaura buri da niyan tara kuɗi ta hannun 'ya'yansu. Mu ma wannan mummunan hali ne na mahaifiyarmu ya kai mu cikin wannan halin da muka tsinci kanmu.
Bana in Allah ya yarda za ki ƙasa mai tsarki ki sauke farali. Na biya miki kujera. Bilkisu, na rasa abin da zan ba fifiko tsakanin mutuwa da rayuwa. Saboda rayuwa ba ta da amfani a gare ni idan har mahaifiyata tana fushi da ni. Me daɗin rayuwar in ba ni da albarkata a tare da ni? In ba ta murmushi ko ta yi dariya lokacin da ta gani? Ba shakka mutuwa zan yi. Don na fara ganin surar mahaifiyata a tsaye a kaina. Mutuwa zan yi, Bilkisu.
Ka daina irin waɗannan maganganun. Ba za ka mutu ba. Kana da sauran kwana.
Ba mafarki kake yi ba. Ni ce da kaina na kuma tako da ƙafafuna. Ka yafe mu. Ka yafe mu. Ka yafe mu.
Ki daina faɗa wannan magana. Wannan kalmar da kike furtawa ba wani abu zai ƙara ba face fushinki a gare ni da ƙarin alhaki. Ni ya kamata ki yafewa akan laifukan da ne miki. Umma uwa ce ki, babu yadda za a ke wa ɗanki laifi. Ni ne nake buƙatar albarkarki, nake buƙatar in yi abin da kullum zan ganki cikin farin ciki. Wannan rashin lafiya da ta same ni, ta same ni ne sakamakon talaucin kulawarki da albarkarki a kaina. Idan har wannan zuwan da kika yi ya nuna cewa kin yafe min akan laifin da na aikata miki, to ina tabbatar miki da cewa cutata ta warke, sannan kuma arzikina ya dawo.
Komai ya wuce. Na kasance na zama ballagazar uwa wacce ba ta kyautata wa 'ya'yanta. Na kasance uwa da take cutar da 'ya'yanta, take sa su a cikin aiki mara kyau. Saboda dalilin haka shine yasa na rasa 'yan uwanka. Dan Allah, ka yi haƙuri, Ana so in rasa ka, Harisu. Ka yafe mu.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Farin wata fito fito haske gari.
Hey, tauraruwa da samaniya ke ce guda. Soyayya ce ta fito da ni, a ko'ina an san da ni. Ki zo mu je mu zagaya, alkawarin so ki riƙe.
Soyayya ce ta fito da ni, ta ko'ina an san da ni. Na zo mu je mu zagaya, alkawarin so na riƙe.
Eh, tarkon so ya kama zuciya, gidan sarauta da sarauniya. Na tabbata ba ni shan wuya, don adalcinta da gaskiya. Na tabbata na fada a hannu na gari ba ta cutar da ni. Lalle ne na zama agunta ne, ba za ta so ni in sha wuya.
Masoyina godiya nake in ka kira ni sarauniya. Domin abun sarki gaba ɗaya babu kamar ta a duniya. Ka bani matsayi a gaskiya, hakan ya sa ni ta dariya. Ka nuna babu ni a gunka kai sarki ni ko sarauniya.
Da masoyiya idan ka dace za ka more rayuwa. Mu kama gaskiya akai mu dace, jinin mu bayin hawa. Shi ko adalci ki sanya ƙauna kullum ta dinga karuwa. So muka riƙe da kuke gani cikin zaman mu ba mai shan